Wannan ita ce gyaɗar miya, ko kuma ka ce gyaɗar ƙanshi, wacce ake kira da suna nutmeg. Tana da manya-manyan fa'idoji ga lafiyar ɗan Adam. Kaɗan daga cikin amfanunnukanta: ana amfani da ita ga masu fama da matsalar rashin bacci, ko rashin ƙarfin jiki, ko ciwon wasu gaɓɓai, ciwon kai, kai har ma da ƙarin ƙarfin mazakuta. Wannan tana da matuƙar fa'ida a kan haka. Wanda yake fama da matsalar rashin bacci, wato insomnia, in ana son a kawar da matsalar cikin sauƙi, sai a nemi wannan gyaɗar miya, a daka ta tai laushi, sai a riƙa sha a cikin madara mai ɗumi. Ya rage gare ka, ka sha a madarar shanu ko kuma madarar kanti. Abin da dai ake buƙata, madarar ta zama da ɗumi. Wanda yake fama da mura ko ciwon kai da yawan abin da ya shafi matsaloli masu alaƙa da sanyi na cikin kai, a daka gyaɗar ƙanshi ta yi laushi sosai. Amma ku sani, gyaɗar ƙamshi fa kala-kala ce, amma irin wannan wacce na saka hotonta, wato nutmeg, ita nake nufi. Sai a daka ta tai gari, a riƙa sha da shayi ko kuma da ruwan ɗumi. In Allah ya yarda, tana kawar da waɗannan matsaloli cikin sauƙi. Wanda yake fama da matsalar rashin ƙarfin jiki, sai a daka wannan gyaɗa, in tai gari a riƙa shanta tare da wato zuma. Namiji da yake buƙatar samun kuzari ya sha garin wannan tsiro da ruwan kwakwa. Abin da nake nufi, ka samu kwakwa, coconut, a markaɗa ma ita ta zama an markaɗe ta, sai a tace ruwan ko a matse ana sha da wannan, tana da tasiri ƙwarai da gaske ta wannan ɓangaren. Sannan kuma wanda yake fama da matsala ta ƙashi, ma'ana ciwon gwiwa, ciwon baya, ciwon dai wani ɓangare na jiki, a yi garin wannan gyaɗa, in tai gari a kwaɓa da man zaitun a riƙa shafawa a wajen. Insha Allahu za a samu sauƙi da wurwuri da ikon Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.